Dr. Usaini yana shan tsinuwa bayan da ya ce baya son ceton Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bello Matawalle ya shiga bakin mutane a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ibrahim Sinana. A yau ya fito inda ya caccaki wannan shahararren malamin nan, wato Dr. Usaini. Bayan da dai Dr. Usaini Kano ya fito yake magana akan cewar fa shi baya son ceton Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ranar gobe kiyama. To akan hakan ne dai shi Ibrahim Sinana ya fito ya tsitsine masa, inda ya ce kuma ba zai taɓa daina tsine masa ba inda ya tuna da shi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Gaskiya da zama a irin wannan duniya wallahi gwanda mutuwa. Da zama a irin wannan duniya da irin su wannan yaro Usaini. Usaini Kano nan, yaron nan Usaini Kano, wannan la'anannen yaron, wallahi gwanda mutuwa. Saboda ba za ka ji irin wannan munanan aƙidu ba wallahi. Wallahi lokacin da nake yaro, wallahi tallahi ban yadda akwai musulmin da baya son manzon Allah ba, ban yadda ba. Saboda ni ban taɓa jin wani wanda ya fito ya nuna baya son manzon Allah ba, ni ban taɓa gani ba, ban taɓa fitowa na ji irin wannan kalaman ba ƙarara. Wato kai Usaini Kano, kai la'antar taka da tsinuwar taka da neman trending naka da neman trending ɗin naka ya ƙare akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato kai in ka kwana biyu ba a ji ka ba, kana so ka sake samun followers, ka san ba abin da za ka yi, duk surutun da za ka yi da haushin da za ka yi ba za a yi ma magana ba, sai dai in ka taɓo janibin Annabi, sannan za ka ga masoya sun harzuka sun tunzura. Eh? Sai da Kano. Yanzu irin wannan kai, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaron Usaini Kano. Allah ga ka gashi nan. Allah, irin wannan maganganu da yake gaya Annabi da irin wannan abubuwan, irin wannan munanan aƙidu da kake bujiro da su. To baka neman manzo Allah ya taimaka ma a duniya da lahira. Wannan ra'ayinka ne. Mu mun gaya ma irin wannan munanan maganganu da kake gaya Annabi Muhammadu. Magana ta gaskiya na so sa mana zuciya fa. Babu yanda za mu yi ne dan baka kusa, da tuni mun kashe ka wallahi. Wallahi tallahi da tuni mun kashe ka. Da yake kai dan iska ne, lokacin da kake Kano baka wannan surutun. Amma ana neman tsinanne aka neme ka, wannan yaron ka an gama wallahi. Wallahi tallahi. Mamanka mai kosai bata yi haihuwa asara wallahi Usaini Kano. Wallahi. Wallahi. Kuma kai burinka ka zunguro maganan masoya Annabi ai ta haushi akan ka, wuuu, abinda kake so kenan ko? To baka neman taimakon manzon Allah a lahira, to ka je can, mu muna buƙatar sa. Muna son manzon Allah, muna son Ahlul Baiti, muna son duk wani wanda ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma Usaini Kano da yake kai tsinanne ne, la'ananne ne, Ubangiji Allah, Allah, Allah ga ka ga Usaini Kano. Allah, irin wannan maganganu da yake faɗa akan Annabi, Allah ba son ji muke ba. Allah ka bi mana hakkinmu. Allah ka bi mana hakkinmu. Allah kai mana maganin wannan yaro dan alfarma Annabi Muhammadu. Yanzu kuma ka ji wata fatawa da ya fito da ita, wanda tanda muke malamai, muna da malamai sun fi nawa, amma ba mu taɓa jin malamin da ya faɗi irin wannan magana da wannan yaron ya ba. Ban sani ba ko shi ana yake binciko wannan littafan nasa, ko kuma akwai malamanmu wanda ilimin su bai kai wajen ba ne.
Amma Usaini Kano, ba za mu yafe ma ba irin wannan munanan magana da kake sa muke ji a kunnen mu. Allah ya kwashe mu albarka. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ina yaro ban taɓa tsammanin akwai musulmin da yake kin annabi ba. Ya haƙuri, mura nake. Ban taɓa tsammanin akwai musulmin da yake kin annabi ba, sai da na fito na fara yawon duniya sannan nake ganewa ashe akwai, da gaske akwai musulman da ba sa ƙauna annabi. Akwai musulmin da suka ɗauki annabi kamar ambulan, sako ya kawo ya isar kawai, bai da wani amfani. Irin wannan mummunan aƙidar da wannan yaron ya ɗauka. Kai ka fara zuwa Libya nan uwarka, tsinanne. Allah ya kwashe ma albarka. Allah ya tona asirinka. Allah kar ka ya kashe ka sai ka wulaƙanta a duniya. Usaini Kano, Allah kada ka kashe wannan bawan Allah sai ka nuna mai matsayin sayyidina Rasulullahi tun a duniya. Allah, da ire-irensu duk wanda suke son irin wannan kalamai da suke gaya annabi Muhammadu, Allah ka wulaƙanta su. Allah ya isa. Allah ya isa da ka sa na ji wannan magana taka. To baka neman taimakon annabi Muhammadu a lahira, to ina ruwanmu da zaka fito kana gaya mana irin wannan magana? La ilaha illallah. Allah ka haɗa, Allah ka bamu da sayyidina Rasul, Allah ka kare mu, Allah ka kare zuri'ar mu, Allah ka kare zuciyar mu, Allah ka ƙara mana ɗimbin soyayya sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa kalmar mu ta ƙarshe, Allah ka sa kalma ta ta ƙarshe ambatan annabi ne. Allah ka sa kalma ta ta ƙarshe ambatan sayyidina Rasulullahi ne, ambatan Fadimatu Zahra'u ne, ambatan sayyidina Ali ne. Allah ka sa duk kalmomin da zan faɗa, Allah ka sa albarka, Allah ka sa soyayya tsakanina da Annabi Muhammadu, tsakanina da ‘'yarsa Fadimatu Zahra'u, tsakanina da jikansa Hassan da Usaini, tsakanina da mijin Fadimatu Zahra'u binta Rasulullahi Sayyidina Ali. Allah ka ƙara mana wannan soyayyar. Allah ka ban mu da wannan soyayya a zuciyarmu. Allah ka sa ahalan gidan Annabi su taimake ni duniya da lahira. Allah na roƙe ka albarkacin sayyidina Rasulullahi, Allah ka sa ahalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su taimake ni a duniya da lahira. Allah sa ka su cece ni duniya da lahira. Babu abin da zaka gaya mana akan Annabi mai yadda da kai. Mu mun gaya ma makauniyar soyayya muke wa Annabi wallahi da gidansa. Mu ba mu da ilimi fa wajen soyayya Annabi ma. Ka daina ma ɓata lokacinka dan ba sauraron ka za mu yi ba wallahi. Mu wanda ba magana bace ta soyayya Annabi, to ja ja gefe sai dai kai haushin ka wallahi, kuma sai Allah ya wulaƙanta ka. Dr. Hussein Kano, Allah ya tsine mu albarka. Ku yi haƙuri, mai magana naku Ibrahim Sinana. Nagode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Bello Matawalle ya shiga bakin mutane a TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Abdul Owan. A yau ya fito inda ya faɗa cikin cakwakiyar da take faruwa ko kuma dai da ta ɓarke tsakanin Bello Turji da kuma Bello Matawalle. Inda dai Bello Turji ya fito ya bayyana wata magana inda ya ce fa Bello Matawalle shine ke ɗaure musu gindi, inda fa ya ba su kuɗi har kimanin naira miliyan 30. To haka hakan ne dai shi Abdul Owan ya fito yake magana akan cewar wannan abu fa dole ba kaɗai Bello Matawalle ba ne yake da sa hannu, dole akwai wasu manya-manyan ƙasar nan, amma dai shi dai ba za a ji mutuwar sarki a bakinsa ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ku zo mu batu dangane da wannan matsalar ta Matawalle da ake ta yaɗawa kan cewar Matawalle yana da hannu akan matsalar lalacewar tsaro, wanda dai har yanzu ba mu ga hujja da za ta tabbatar mana eh akwai hannunsu a ciki ba. Amma ni abin da na fi tunani ko abin da hankali na ya fi karkata a kai shine, wallahi akwai siyasa dangane da lalacewar lamarin tsaro a Najeriya. Kai, siyasa ita ce ma ta lalata mana tsaro a Najeriya. Duka wannan abin da ake akan Matawalle da ake faɗa zato ne. Sannan duk musulmi ya sani an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na hane ku da yin zato, haƙiƙa zato shine mafi ƙaryar zance." Duka wannan akan zato ake wannan maganar.
Babu wani tabbaci da yake tabbatarwar cewar akwai hannun Matawalle a lalacewar tsaro. Me ya kamata al'ummar Arewa su yi, tunda mun san cewar zato shine mafi ƙaryar zance daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shine ya za a yi mu jawo hankalin shugabanninmu na arewacin Najeriya da shi Matawallen da gwamnonin, ya za a yi a zauna a magance wannan matsalar? Tunda mun fuskanci cewar gaba ɗaya matsalar akan matsalar siyasa ce. Lamarin siyasa shi ya lalata abin. Ya za a yi mu jawo hankalinsu a zauna a yi maganin wannan matsala? Domin wannan maganin matsalar tsaron ta addabi kowa a arewacin Najeriya. Sannan akwai wani abu da na fahimta dangane da wani matashi da yake ɗan trending, wanda ya bayyana wa al'umma cewar akwai hannun Matawalle a cikin wannan ta'addancin na arewacin Najeriya. To amma bai bayyana mana hujja ba, kuma bai tabbatar mana da hujja ba. Inda muka hango Matawalle ya ce duk wanda yake zargin shi dangane da lalacewar tsaro ya kai shi kotu, amma har yanzu bai kai shi kotu ba. Sai daga baya nake ganin wata hira shi wancan bawan Allah wanda yake zargin Matawalle akan akwai hannunsa a lalacewar tsaro. Sai nake kallon wata hira tashi, wani waya da aka yi da shi. Ashe babban abin da yasa ya fito yi wancan maganganun shine akwai kayansa da aka rige masa, wanda bai fito yayi wancan maganganun ba dan al'umma, a'a, yayi ne dan wasu kaya da aka riƙe masa. Jama'a ku fahimta, yayi wancan maganganun ne dan wasu kaya da aka riƙe masa, ba wai dan shi kansa, wai dan al'umma ko dan halin da al'ummar yankinsa ko al'ummar arewacin Najeriya suke ciki ba. Jama'a ku fahimta. Don haka in har Matawalle yana da hannu a ta'addancin arewacin Najeriya, to wannan bawan Allah shi ma yana da hannu, shi ma dan ta'adda ne a buɗe. Kan mu yaudari kanmu. Don haka wannan ba shi ba ne abin da ya kamata a ce muna tattaunawa. Babban abin da ya kamata mu sa a gaba shine kiran attention ɗin gwamnati, masu hannu da tsaki akan harkar tsaron nan, shugaban sojoji, wannan sabon Christopher Musa da aka naɗa ministan tsaro, da shi ƙaramin ministan, mu ci gaba da kiran su hawaye, mu yi kuka dan Allah dan Annabi, hanyoyin da za a bi a magance mana wannan matsalar. Ba shi ba ne abin da ya kamata a ce muna tattaunawa. Abin da ya kamata mu tattauna, ya za a yi, where is the solution, wannan abin ya zo ƙarshe. Don haka jama'a, mu mai da hankali wajen yi wa ƙasar mu addu'a, sannan mu mai da hankali wajen kiran hankalin ko attention ɗin masu alaki da matsalar tsaron nan. Dan Allah a magance mana, dan Allah a magance mana, dan girman Allah a yi maganin wannan matsalar tsaron. Ko kuma Fulanin daji, dan girman Allah ku ji tsoron Allah, ku sani mu talakawa mu kuke cutarwa. Gwamna ko gwamnati ba ta cutuwa da komai dangane da wannan. Dan Allah dan Annabi ku taimaka. Allah ya samu dace.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Dr. Usaini ya sha tsinuwa bayan da ya ce baya son ceton Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama. To aka haka ne dai Ibrahim Sinana ya fito ya caccake shi, inda ya san masa manya-manyan kalamai, inda yake masa magana akan cewar fa wallahi ba zai taɓa daina tsine masa ba har a zare ransa. Inda dai yake magana akan cewar shi dama bai zo a wannan zamani ba, domin kuwa ba zai iya jure yana kallo ana yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wani abu ba, ko kuma dai irin wannan abu, cewar Ibrahim Sinana. Sannan kun ga dai yadda Bello Matawalle ya shiga bakin mutane bayan da suke ta masa magana, inda suke magana akan cewar yana fa da sa hannu bisa wannan cin hanci da ake ba wasu Bello Turji. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.